Mai girma shugaban ƙasar Nijar Janaral Abdurrahman Tchiani ya sake mai da wani zazzafan martani ga ƙasar Nijar akan wata furuci da ta yi akan ƙasar ta Nijar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin irin furucin da ya mayarwa da ƙasar Faransa akan furucin da ta yi akan ƙasar Nijar ɗin, ku fara biyo mu da subscribers. Haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMG TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika yanzu yanzu mai girma shugaban ƙasar Nijar Janaral Abdulrahman Tchiani ya ƙara tabbatarwa da duniya cewa shi fa ba ruwan sanyi ba ne. Haka zalika ba kuma kamar yadda sauran ƙasashe suka ɗauke shi ba ne, ba kuma kamar yadda suka ɗauki tsofaffin shugabanninsu da suka shuɗe ba ne a ƙasar Nijar ɗin. Da ɓangaren juya su ko kuma shigo musu da wasu manufofi irin waɗanda ba za su yarda da su ba cikin ƙasar ta Nijar. A dangane da kama tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin da aka yi Muhammad Bazoum, ƙasar Faransa ta buƙaci da a sake shi domin ya ci gaba da rayuwarsa. Wanda yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta ƙalubalanci wannan magana ta ƙasar Faransa, wanda Abdulrahman Tchiani ya yi bayani kamar haka. Hakika wannan ba komai bane in bacin cin mutunci da cin amana da cin zarafin ƙasa. Ina ruwanku da abin da ya shafi ƙasar mu? Ruwanmu ne mu hukunta shi, ruwanmu ne mu sake shi. Abin da yake gabanmu shine a gabanmu, ba wai irin abin da za ku kawo mana ku ce shi za mu yi ba. Mulki dai ni nake mulkin ƙasar Nijar, haka zalika ni ne wanda na san abin da yake faruwa da ƙasar Nijar. Babu huruminka na sa baki a cikin sha'anin ƙasata ba tare da ni na ce ka zo ka ji ba. Kowa ya je ya ji da damuwan da yake gabansa na ƙasarsa, amma Abdulrahman Tchiani lalle babu shakka shi ma da damuwarsa yake ji. Wanda kuma Muhammad Bazoum da na kama ba komai ne yasa na kama shi ba in bacin yayi laifi kuma ne mai juyin mulki. A nan gaba ko da za a samu wani wanda zai sake yin irin halinsa bayan na gama wa'adina na bada gwamnatin nan, to fa lalle babu shakka idan yayi za a ƙara samun jajirtacce kamata, ko da a ce lokacin na tsufa. Shi ma ya sauke sa. Yanzu ma muka fara in dai sauke shugabannin da ba za su yi mana adalci bane a ƙasar Nijar. Kuma babu wata ƙasa da za ta yi mana katsalandan akan dokar ƙasarmu da muka tanadar wa kanmu. Don haka wannan hurumin ƙasarmu ne mu yi wa Muhammad Bazoum abin da ya dace. Huruminmu ne ma mu sake shi mu mayar mai da mulkinsa, huruminmu ne mu ɗau kuɗi mu bashi, huruminmu ne mu harbe shi, huruminmu ne yadda za mu da shi mu yi. A dangane da cewa mu ne cikakken 'yan ƙasa kuma mu muke cike da cikakkiyar dama a cikin ƙasa na aiwatar da abin da ya dace a kansa. Don haka ba na buƙatar katsalandan ɗin wata ƙasa a kan cewa wai a sake shi ko kuma a yi mai wani abu ko kuma a ƙyale shi. Wannan duk ba daidai ba ne. A ganina ya kamata a ce kowa ya ci gaba da rayuwarsa a cikin ƙasansa ba tare da sa wata ƙasar ido ba. Mulki aka zo yi ko kuma dai karanta abin da wata ƙasar take yi ko kuma yi wa wata ƙasar katsalandan? Idan mulkin za a yi, a yi mulki, amma sa wa ƙasar Nijar ido ba naku ba ne. Wannan dai shine furucin mai girma Abdulrahman Tchiani ɗin akan abin da ya faru na cewar a saki Muhammad Bazoum wata ƙasar Faransa ta yi. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin masu sauraron mu na yau da kullum. Ku ci gaba da biyo mu comment da likin ɗin, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.